Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 192, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda Sadauki Kaffa'u, ƙani uwa ɗaya uba ɗaya a wajen Sarki Dadiyan, wanda dai a can Ayak ya kama, ya zo miƙa wuya, sai dai kuma a lokacin da ya zo ɗin babu cikakken bayani akan cewa an kama wan nasa. Wataƙila dai caca ko da a ce wan nasa a can ya yi nasara, ya riga ya gama miƙa wuya, yana ji a jikinsa cewa zai yi wahala su iya yin nasara a kan garin Ab ɗin, kuma wannan ita ce kaɗai damar da yake da ita na ya juya akalan mulki, ya ƙwace mulkin daga hannun yayan nasa, wanda a halin yanzu yake ƙoƙarin yin tawaye. A wajensa yana ganin cewa fa wannan fa ba wani abu ba ne ba fa illa dama, dama ce kawai ta zo masa, idan ko bai yi amfani da ita ba to ba lallai wata ta ƙara zuwa ba har tsawon rayuwarsa, musamman duba ga cewa shekarunsa sun fara tafiya. A nasa ɓangaren Abdin ko kaɗan bai damu ba, da shi Kaffa'u da shi Sarki Dadiyan ɗin a yanzu dukkaninsu abu ɗaya ne a wajensa, kawai wane ne zai miƙa wuya, wane ne kuma zai yi mubaya'a ya yi abin da yake so. Abu guda ɗaya da Abdin ya sani shi ne iyakacin gudunmawar da kowa ya bayar shi ne iyakacin amfanin da zai samu a zamansa a garin Ab. Saɓanin yanayin yadda Abdin ya yi wa Sarki Shan ya yanka masa ɓangarensa da kuma yanayin yadda yake ƙoƙari ya yanka wasu irin su Shugaba Sani, babu yadda za a yi mutane irin su Kaffa'u da ma su kansu ragowar sarakunan da za a ribato a nan gaba haka kawai daga zuwansu su sami yanki. Kowa a cikinsu yana buƙatar ya kawo gagarumar gudunmawa. A ɗaya ɓangaren kuma Abdul lissafi yake. Tun bayan dai ƙara girma na gaba wanda ya shanye ƙasar Biyakis, a halin yanzu ya ƙara shanye daula guda ta Shuren, yanzu kuma ga wannan ma'abota izza sama da mutum 20,000 da suka zo. Sai dai a bisa ƙiyasinsa har yanzu adadin bai kai na yadda za a tafi ƙarin girma na gaba ba. Yana buƙatar kusan dukkanin daular ta Dadiyan ta dawo cikin garin kafin a kai wannan mataki. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba ya ba da umarni wasu daga cikin mutanen da suke kan katangar suka sauka ƙasa, suka kuma jagoranci wannan tawaga ta Sadauki Kaffa'u zuwa can ƙofar shigowa garin. Abdin ba shi da lokacin tsayawa ya shigo da dukkanin waɗannan mutane guda 20,000. Saboda haka dai mubaya'a ce kowa a cikinsu zai yi, kuma ya alƙawarin yin aiki na shekara 10. Alƙawari, alƙawari irin na izza da tsarin ruhi. Irin tun farkon alƙawarin da su Juwaira suka ɗauka. Har yanzu Abdin bai sauka daga kan wannan tsari ba, duk kuwa da cewa ya san garin ya yi girman da ‘yan ƙananun tawaga ta mutum 20,000 ba su kai matakin da za su iya cutar da garin ba a yanzu. To amma kuma mutum 20,000 za su iya taruwa, za kuma su iya ƙaruwa su girma su zo su ba shi matsala. Daɗin daɗawa alƙawarin da ake yi na izza baya hana a samu mutane irin su Sulat, wanda duk da ba su karya alƙawarin ba to amma kuma za su iya ci gaba da yin zagon ƙasa. Suna haɗa munafunci da kutungwila a cikin majalisa. Saboda haka dai Abdin ya san cewa alƙawarin har yanzu dole ne. Daga kan katanga Abdin bai bi su ƙofar shigowa garin ba, saƙo kawai ya tura wa Juwaira ta je ta kula da dukkanin abin da zai faru kuma ta tabbatar kowa ya ɗauki alƙawarin yadda ya kamata. Abdin zai iya ɓacewa ya bayyana a fadarsa ko da kuwa nisanta ya kai na kilomita 100. To amma bai yi hakan ba, da ƙafarsa ya shigo cikin garin yana tattakawa yana bincikawa ya gani yaya rayuwar mutane take kasancewa a cikin garin. Abu guda ɗaya dai da ya fara fuskanta shi ne tabbas girman garin ya kai matakin da ba fa zai iya kewaye shi ba ko da kuwa kwana 10 ya ba wa kansa in dai a ƙafa ne. Saboda haka yana so ne kawai ya ɗan ɗauki ‘yan unguwanni ɗaya, biyu, uku ya dudduba su ya gani ya yanayin rayuwar mutane take gudana, mene ne yake ƙara buƙatar canji. Tun bayan wancan lokaci da suka zagaya da Juwaira akwai abubuwa da dama da aka samu ci gaba, musamman ɓangaren haraji da kuma sa mutane musamman ‘yan kasuwa dole kowa sai ya biya kuɗin shagon da yake haya.
Wannan kuɗin kuma su ake tarawa ana juyawa ana biyan ma'aikata. A halin yanzu, saɓanin yanayin yadda garin ya fara na cewa aikin a kyauta za ka yi shi tunda ka yi alƙawarin za ka yi aiki na shekara 10. Sannan kai kuma za a baka muhalli da sauran wajen sana'a kyauta. A halin yanzu abubuwa da dama an sa musu kuɗi, a yanda kai ma kuma aikin da za ka yi za a biya ka. Kusan dai za ka iya cewa kuɗin a hannun mutane yake kewayawa, to amma kuma lokaci-lokaci taskar gwamnati ita ma tana ɗiban kuɗin tana ƙaruwa. A lokaci na ƙarshe da suka yi magana da Juwaira a kan taska, aƙalla ba a ƙasar ba an tara adadi sama da 600,000 yana nan a ajiye. Wannan kuma banda kuɗin da ake warewa na biyan ma'aikata albashi. Duk da yake cewa a nata ɓangaren Juwaira tana ganin kamar sun ba su ta hannun dama ne sun ƙwace da hannun hagu. Kusan a nata ganin wannan tsari bambancinsa da na farko shine kawai yana amfanar gwamnatin garin. A da za su yi musu aiki a kyauta, su kuma za su ba su muhalli da abinci a kyauta. A yanzu kuma muhallin da shagon da abincin komai kowa sai ya biya haraji. To amma kuma za a ɗebi wani kaso a biya su kuɗin aikin da suke yi. Sai dai kuma abin da Juwairan bata fuskanta ba shine yanayin walwala na mutanen da yake cikin garin, musamman ma'aikata ta ya ƙaru sosai idan aka kwatanta da da. Jin cewa da ma'aikatan suke yi a duk ƙarshen wata za a ɗauki wani kaso na dangane da taskar garin a basu. Suna jin cewa su ma ma'aikata ne, ba wai aikin banza suke ba. Duk da cewa za su biya kuɗin muhallin da a yanzu suke zaune a ciki. Ko ma dai mene ne, Juwaira ba ta damu ba, yanayin yadda Abdin ya tsara haka za ta bi. Shi kuwa a nasa ɓangaren Abdin ya riga ya san amfanin haka. Mutane ɗan adam babu abin da suka tsana irin su ji kamar bautar da su kake yi. Amma komin irin aikin da za su yi da wahalarsa, idan dai har za su ji a cikin ransu cewa suna yi ne saboda sun ga dama, suna yi ne saboda a biya su, to ba za su taɓa ɗaga jijiyar wuya ba. Amma idan ka bari suke ji cewa ai wannan aiki suna yi ne ba don komai ba, saboda dai ya zama musu dole, saboda an takura musu babu yadda za su yi, to dole ba jimawa za ka fuskanci bore. A lokuta da dama a cikin tarihi da Abdin ya ƙoƙarin haɗa daula ya fuskanci irin haka. Saboda haka za ka iya cewa ya koya ne ta wahala ba wai ta sauƙi ba. Duk da yake ya taso a gidan sarauta, to amma ba a koya masa wannan abubuwan ba kafin ma a fatattake shi daga garin. Kuma abubuwa ne wanda ko da an karanta a littafi ba fa za ka iya koyar su ba sai ka yi mulkin da kanka ka gani. A wannan ɓangare za ka iya cewa mutane kaɗan ne a halin yanzu daga cikin sarakuna da suke wannan sashi na duniya suka fi Abdin sanin yadda zai gudanar da garinsa da kuma mulki. Ga shi dai kai tsaye ba wai mulkan mutanen yake ba, kusan ma ya ba kowa ‘yanci ya abubuwan da ya ga dama. To amma kuma garin yana tafiya ne cikin doka da oda da kuma ƙa'ida. Ba don komai ba saboda Abdin ya riga ya san makaman aiki, ya kuma san yadda zai iya tafiyar da mutane. Abdin yana cikin tafiya yana saƙe-saƙe, ya kicibis da wata mace tana riƙe da yaro a hannunta. Dukkaninsu sun shawo kwana ne. Abdin ya riga ya zurfafa cikin tunani, duk da yanayin izzarsa a buɗe yake, to amma kuma hankalinsa baya kai, kamar da yadda hankali ne yake gani. Daɗin daɗawa, Abdin ya riga ya saita yanayin izzar tasa ta yadda idan dai ba wani abu ba ne mai hatsari wanda zai iya cutar da shi ko kaɗan baya so abin ya ja hankalinsa. Idan ka kai matakin izzarsa, tabbas za ka iya saita yanayin izzarka haka. Saboda haka dai bai ma ji zagayowar wannan matar ba, ta shawo kwana shi ma ya shawo. Suka yi kicibis da juna, suka bangaji juna kowa a cikinsu ya baya. Ba mutum ba ne ba shi da yake yawo da dogarai da kuma barade, shi shi kaɗai ne, kayan jikinsa ma kuma alkyabba ce ba wata mai tsada ba. Idan da za ka haɗu da shi za dai kai tunanin tabbas yana daga cikin manya a garin, amma in ba taɓa ganinsa kai ba ma ba lallai ka gane shi ne kwamandan da ake faɗa ba. Musamman duba ga cewa lokuta da dama da Abdin zai fito yana ƙoƙari ya ma canza yanayin fuskarsa. Idan ka ga ya bayyana fuskarsa to bai wuce lokaci irin wannan ba da zai zo ya jagoranci runduna. Matar ba mata da izza, balantana ma ta gane da wa take magana, kuma tabbas ba ta gane fuskarsa ba.
Wataƙila tana daga cikin na kusa-kusa da suka shigo garin ba daɗewa. Malam, ka dinga kallon wajen da za ka je, ka bi ka bangaje mutane. Abdul har ya buɗe baki zai yi magana, to amma ya rufe. Ya ma rasa me zai ce mata. A zahiri ko da yana da laifi, to ita ma ɗin tana da laifi kwatankwacinsa. Muhimmin abun kuma shine babu wanda ya cuta a cikinsu. Hatta yarinyar da take riƙe da ita bata faɗi ba, balantana ita. Saboda haka yana ganin babu wani abin ɗaga jijiyar wuya, to amma wasu mutanen haka suke. Saboda haka kawai ya girgiza kai ya ci gaba da tafiya. Amma ta buɗe baki za ta ci gaba da masifa, amma sai ta kula da cewa fa alkyabba ce a jikinsa, ko da a ce ba wani babba ba ne, wataƙila shi ma yana da wani matsayin. Saboda haka dai kawai ta ɗan ja tsaki ta juya ta ci gaba da tafiya tana ƙananun maganganu. Da abin da take faɗa yana cikin ran da kuma kunnen Abdul, to amma ba shi da lokacin tsayawa ɓatawa a kanta. Akan ce idan ka kai wani matsayi za ka samu cewa bin diddigin kowace ƙaramar magana da wasu ƙananun abubuwa irin wannan zai yi ƙasa da kai ta yadda ba ma za ka iya juyowa ka kula irin wannan abubuwa ba. Wataƙila a wannan lokaci yanayin da Abdul ya kai kenan, wataƙila kuma kawai dai ta same shi a daidai ne, ba zai iya tsayawa ya kula ta ba. Abdul bai daɗe yana tafiya ba ya ma ture abin daga ransa gabaki ɗaya kamar ma bai taɓa faruwa ba. A lokacin ne Ayak ya turo masa da saƙo. Saƙo ne na farin ciki gabaki ɗaya daular Ura da dukkanin garuruwan da suke ƙarƙashinta da sarakunansu sun miƙa wuya. Daɗin daɗawa, sojojin da suka zo daga Dadiyan an kama su an ɗaure su tare da sarkinsu. A halin yanzu za ka iya cewa daular Ura a shirye take da ta tattaro dukkanin komatsanta ta dawo cikin garin Abd. Abdul kawai murmushi ya yi a ransa yana cewa haka duniya take, idan wani ya ɓata ma daga ka sha kwana sai ka tarar da wani abun na farin ciki. Wata maras kunyar yarinyar da ta gaya masa maganganu a yanzu ta wuce, to amma kuma a yanzu gashi ya samu bayani na cewa daula guda ta shiga aljihunsa. Ba daular kaɗai ba, har da ma'adananta da sinadaranta da sojojinta da ma dukkanin wasu abubuwa da suke da su. Take Abdul ya ɗauki Airat ɗin ya kuma tura da saƙo. Na farko dai yana jinjina wa Ayak ɗin da Sarki Shek bisa gagarumin aikin da suka yi. Abdul yana jin annashuwa a ransa na cewa ya kai wani mataki wanda dan yana so a cinye daula irin wannan ba fa sai ya fita da kansa ba. Saƙo na biyu da ya tura musu shine ƙanin sarki Dadiyan wato Sadauki Kaffa'u ya tattare dukkanin 'yan ragowar sojojin da suka rage a Dadiyan, ya taho da su ya yi mubaya'a. Saboda haka abin da Abdul yake so shine kada Ayak ya tattaro dukkanin mutanen da suke Ura su kaɗai, a'a, ya bar sarki Shan ya taho da su, shi kuma ya ɗauki wasu samman guda 1000 ya wuce daular ta Dadiyan ya ƙara tattaro mutanen da suke ciki. Abdul yana ji a jikinsa cewa idan ya bari mutanen Ura ko na Dadiyan suka shigo su kaɗai, akwai matuƙar yiwuwar garin ya ƙara girma, ƙara girman kuwa zai shafe ragowar mutanen. Saboda haka yana so dukkaninsu a tattaro su ya shigo da su cikin garin lokaci ɗaya. Lokacin ƙarin girma na gaba ya zo. Daɗin daɗawa, daga cikin saƙon da Abdul ya rubuta ya bayyana wa Ayak cewa ya bi ta cikin dazuka, hatta daular can wadda Biyakis ta kawar da ita da mutanensu wanda suka ɓuɓɓuya a cikin daji su ma a tattaro su. Dukkanin wani wanda yake da buƙatar dawowa garin Abd a taho da shi, su zo su jira a ƙofar garin Abd. Cikin murmushi Abdul ya ƙaraso wata babbar kasuwa. Idan lissafinsa daidai ne, ya shigo yanki daga cikin ɓangarorin da ya ba wa Sarki Shan ya kula da shi. Sarakunan da suke ƙarƙashin Sarki Shan su ne yawanci suke da mulki a sassa daban-daban na wannan yanki na garin Abd. Saboda haka dai wannan sashi yana daga cikin sashika wanda za ka iya cewa sun fi kowanne yawan mutane. Yawan mutane kuwa shi ne ci gaba. Musamman duba ga cewa waɗannan sarakuna ne wanda dama tun can sun saba mulkan mutanensu. Abdul yana ba su wannan sashi suka zo suka fara kafa kasuwanni.
Da sauran wajaje na hanyoyi da kuɗi za su ci gaba da kai komo. Wanda kuma ma'abota izza daga cikinsu wanda suka duƙufa wajen zuƙar sinadarin ki suna tura izzarsu gaba. Daga lokacin da Abdin ya fara shigo da mutane cikin garin zuwa yanzu, mutane irin Taren wanda a da suka maƙale a ƙololuwar jemai suka kasa shiga matakin sammai, a yanzu kuma suka yi amfani da garin Abd suka shiga, yawansu ya haura 5,000. Hasali ma, Abdin ba zai iya sanin takamaiman haƙiƙanin adadin nasu ba, kasancewar dai yawan mutanen ya kai yadda babu yadda za a yi su iya fitar da jawabai cikin ƙanƙanin lokaci. Sarki Kilot a matsayinsa na wanda yake kula da adadin mutanen da suke garin da kuma kai komon ma'abota izza yana iya ƙoƙarinsa. To amma adadin mutanen da suke shigowa ya ninninka wanda a da suke garin, saboda haka dai duk da ƙoƙarin da ake yi na aikin a kullum wasu mutanen ne suke ƙara haurawa su shiga wani matakin na izza ba ma tare da an rubuta su a cikin littafi ba. Abdin yana ji a jikinsa da ƙiyasi za a yi na keke da keke mutanen da suka shiga sammai daga lokacin da ya fara shigowa da mutane zuwa yanzu tabbas za su haura 10,000. Wannan kuma shi ne abin da Abdin yake so. Lokaci yana tafiya ƙarfin rundunar da suke cikin garin tana ƙaruwa. Wani ma ba a san shi ba, wani ɓoyayyen ma'aboci izza ne wanda yake da ƙwazo amma bai taɓa samun dama ba sai a yanzu da ya shigo garin Abd. Kowa yana da kwatankwacin dama iri ɗaya wanda zai zuƙi sinadarin ki. Wasu ma za ka samu cewa a rayuwa an haife su da babban ƙwazo, amma kuma kasancewar dai ba su samu dama ba sun kasa yin gaba. Garin Abdu yanzu ya ba su wannan dama. Abdin ya shiga cikin wannan kasuwa. Hayaniya ce ta mutane take ta kai komo, saboda haka ya ɗan bi ta wani layi ya canza yanayin fuskarsa, ya ƙarasa wani gidan cin abinci da yake cikin kasuwa. Yana shiga, wanda yake raba abincin ya ƙaraso inda yake ya kuma miƙo masa takarda wacce take ɗauke da jerin sunayen abinciccikan da suke siyarwa. Ba jimawa jerin abinci ya bayyana a kan teburin Abdin. Ya miƙa hannu ya fara kai abincin bakinsa. A matakin izzarsa tabbas baya buƙatar abinci kullum kullum domin ya rayu, to amma kuma yanayin ɗanɗano na abinci yana daga cikin abubuwa muhimmai a rayuwa wanda suke sa mutum annashuwa. Komin ƙarfin izzarka ba za ka haura wannan yanayi da aka tsara jikinka da shi ba. Abdin ya kammala mafi yawanci daga cikin abinci. A lokuta da dama idan ya kai loma bakinsa yana tunano lokacin ne da ya zauna a ƙasar Shen. Dole in babu yadda zai yi sai da ya tuna da auren da ya yi a lokacin da ya zauna a garin Shen ɗin. Kusan dai tun bayan dawowarsu wannan gari, Abdin ya hana kansa zuwa ya haɗu da matar tasa. Hasali ma farko-farkon sanda suka dawo Juwaira ta so ta tayar masa da zancen amma ya yi maza ya bar wajen. Za ka iya cewa tsohuwar matar tasa ba ta fa san shi ne wannan kwamandan da ake ta faɗa ba. Idan ka ɗauke Juwaira, mutanen da suka san sunansa na zahiri har yanzu ba su da yawa. Idan ma banda a wannan lokaci da ya fara sanar da sunan nasa, kasancewar dai dukkanin wani tsoro da a da ya sa yake ɓoye sunan ya riga ya kau. Da za ka iya cewa Juwairan ce kaɗai ta san sunan nasa. Komin daren daɗewa dai Abdin ya riga ya san dole ne ya je ya fuskanci tsohuwar matar tasa. To amma kuma yana ta ƙoƙari ya tura abin har zuwa dai wani lokaci. Bai ma san da bayanin da zai fara kai mata ba. Abu ne dai a rubuce cewa har yanzu aurensu yana nan, idan dai ba ita bace ba ta yanke shawara ta kashe auren, wanda kuma Abdin yana ji a jikinsa ba abu ne mai yiwuwa ba. Za ka iya cewa zuwa wannan yanki inda garin na Shan yake da kuma wannan abinci da yake ci wanda ya fito daga daular Tashudan, babu abin da yake yi sai tuna masa irin girkin da tsohuwar matar tasa ta dinga masa a baya. Take ya fara sake-sake a ransa. A halin yanzu an yi kimanin cikakken kwana 27 da fara wannan kurkuku. Ba da ma kwanakin da kurkukun ya ƙara masa ba a sakamakon ƙara girman garin da ya yi. Da za ka iya cewa magana fa ake ta kwana 3 zuwa 4, mafiya yawa kwana 5 kafin dai kurkukun ta juya. Lokaci ya yi wanda zai fara shirye-shiryen taryar Zuwan Sarki Biyakin na daular Biyakis da wancan Archbishop guda biyar da kuma rundunar da Sarki Biyakin ɗin ya tattaro ta mutane 100,000. Saboda haka Abdul yana ji a ransa har yanzu fa lokaci fa bai yi ba da zai nemi tsohuwar matar tasa. Wataƙila ya bari sai bayan garin ya ƙara kammala girma. To amma kuma a ransa shi ma ya san cewa babu wani cikakken dalili guda ɗaya wanda ya sa yake ta ture wannan zancen a ransa. Mu haɗu a karatu na gaba.